Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma wannan gida namu masu tarin albarka na Asraru Rabbaniya. Barkanmu da dare, fatan mun yini lafiya. To alhamdulillah, ciwon ido dai da sauƙi sosai. Kuma akwai ɗan wani bayani da na zo mana da shi. Bayani ne ƙarami amma yana da tsada, saboda ba kowa ya ba ne zai warware ma wannan bayani da yanzu zan yi ma bayani. In har mutum zai warware ma, to wallahi sai ka biya shi. Musamman uwa uba a ce asirin da za a yi aiki da shi ya warware wannan matsala. To yanda bayanin yake, akwai waɗanda da dama, ko in ce a rayuwar yanzu, da wahala kaga kana mu'amala da mutum ko mutane da yawa, a ce maƙiya sun ma yawa. Ko da kana samun kariya da dafa'i, sai kaga akwai illa da suke maka. Su sherin maƙiya, ƙarshen sherin su shine, in har ba mayu kenan a ciki, ƙarshen sherin su shine su ajiye ma wani abu a jiki ko su haɗa ka da iska. To ya kamata a san da wannan. Kuma tabbas suna yi, don na gani ba sau ɗaya ba sau biyu ba muna warwarewa. Sannan na biyu shine sherin mayu. Duk mutumin da aka ce ma wannan mayu sun sa shi a gaba, sun buga, sun buga, sun buga, mayu sun taru a kansa, sun masa abubuwa da yawa ya kakkarya. To akwai wani sheri da suke yi wanda bai fito fili ba, ba kowa ba ne ya sani. Kun san wani irin sheri ne? Ba wai za su haɗa ka da iska ba ko su ma ajiya, a'a, su me gaba ɗaya za su maka. Za su tayar da kai daga aiki. Me suke yi shine za su gayyato 'yan ƙungiyan asiri, 'yan cultism, ƙungiyan asiri, su shiga lamarin in kenan ka fi ƙarfinsu ko kana taɓa su. To duk lokacin da aka ce ma ƙungiyan asiri sun haɗu a wajen saka a gaba, to akwai wani abu da su kuma suke yi mai matuƙar illa. Na san mutane sun ƙagu su ji mene. To abu ne wato na guba suke sawa mutum a jiki. Wannan guban in suka ma allura ya shiga jininka, to sun gama da kai. Wannan guban babu wani asiri ko magani ko wurdi ko sirrin ijaba da za ka yi kaga ya yi tasiri kai, ko aikin warware asiri ka yi. To in fa ba wanda ya san matsalan, ya san me da me zai haɗa ma yake warware shi ba, to wallahi summa tallahi ba zai warwaru ba. To akwai wasu mutane da nake ganin matsalolinsu da yawa. Wani in ka mai bayanin ga abin da ya dame sa, sai ya ɗauke ka ko ƙarya kake yi. Wani kuma in ya zo ka mai bayani, sai yana ga kaman ko cutan shi za ka yi. Kuma wallahi ba haka ba ne. Yanzu akwai wasu mutane, na san a group nan ma ba za a rasa ba, wanda za ka ga duk maganin da ya sha, yanda ka san ya sha ruwan randa. Duk wuridin da zai yi, yanda ka san ya zagi sama. Sannan duk ifɗalin da zai yi, za a ba shi ifɗali mujarrabi ya je ya yi, amma zai dawo ya ce shi bai ga komai ba. Daga ƙarshe ma ya ta ƙaryata aikin, ko ya ta ƙaryata abun, ƙarya ne kawai. To wa'innan mutanen mafi akasari za ka samu akwai irin wannan guba a jininsu. Tabbas akwai wannan guba da aka musu allura a jininsu. Su samu ƙwararren mai warware asiri ya musu, kuma ƙwararren mai bincike ya musu ainihin bayanin me yake damunsu. Bayan ya gama musu, in shi zai warware musu in ya iya, in bai iya ba ya haɗa su da wanda ya iya wato magance wannan guba na cikin jini. Don wallahi guban ta asiri ake sawa, kamar yadda na faɗa. To amma ba mai warwarwa ba ne lokaci ɗaya. Don irin wannan jinya na yi ta wajen sau 12 kenan. Kwanan nan akwai wani bawan Allah da ma yana wani ƙasa da ya mini bayanin shi, na bincika na ga wannan matsalan ne, amma Ban masa bayani ba, na ce ga abun da za a haɗa mai abun da zai iya. To wannan mafi akasari shine matsalolin masu in kaga kayi wannan, kayi wannan, kayi wancan shiru, to ka bincike kanka, da wahala ba ga wannan guba ba a jininka, da wahala. Eh, wannan bayani sai a mana afuwa, bayani ne mai tsada, ba a sakan shi ma in ba dole ba, amma saboda taimakawa ne, saboda fiyayyen halitta na ga dacewan a faɗa wa al'umman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.